Alaikum assalam.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, ina wa malam fatan alkhairi.
Amin ya.
Tambaya ta akan IVF ne, wato in vitro fertilization. Yake cewa, malam, ma'auratan da suke zuwa asibiti a yi musu IVF ba don suna da matsalar haihuwa ba, sai don saboda a yi musu su samu 'yan biyu ko 'yan uku, wato twins ko triplets. I want to know menene halaccin wannan, jazakumullahu.
Wannan dan boko ne ko yar boko ne? Gwama Turanci da Hausa, duk wannan mu ma an yaudare mu a nan. Yana da wahala ka yi yare ɗaya wani bai shigo ciki ba. To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. IVF shine in vitro fertilization, wato artificial fertilization ne, ba natural ba. Hanyar shigan juna jikin mace akwai hanyoyi manya biyu. Akwai natural. Natural shine na alaka tsakanin mai gida da iyalinsa ba tare da wani mutum ya shaida mai ke faruwa ko ya shigo tsakani ba. Wannan shine natural fertilization. Akwai artificial fertilization, shine inda ainihin likita ke shigowa tsakanin miji da iyali, a ɗauki wani sinadarin halitta a jikinta da a jikinsa, sai a gwama su don a samar da ɗa. Majma'ul Fiqhil Islami, wato Islamic Fiqh Council da ke Jidda, wanda take na ƙoƙashin OIC, a cikin jerin gwanon fatoyinsu a cikin Mujallatul Majma, a volume na 3, section na farko, matsala ta 423, sun yi bayanin wurin da IVF yake halatta da kuma inda yake haramta. Bayani akan IVF in summary shine yadda ake yi a ka'ida, likita ne yake taimakawa namiji da mace da ba su da haihuwa su samu haihuwa. Wannan shine babban abin da ake sani a cikinsa. Amma wasu ta ɓangaren da namiji da mace Islami suka ce in ya zama miji da mace ba sa haihuwa ne saboda larura, an yi shekaru da dama Allah bai ba su haihuwa ba, kuma suna sha'awan haihuwa, suka ce a yi IVF, in vitro fertilization, don su haihu, a nan halal ne a Musulunci. Amma gabanin nan su kiyaye, da wanda Allah ya hana haihuwa, da wanda ya ba wa 'ya'ya maza duka, da wanda ya ba wa 'ya'ya mata duka, da wanda ya ba shi haihuwa maza da mata, dukkaninsu jarrabawa ne a wurin Allah. Don Ƙur'ani ya ce, lillahi mulku samawati wal ardi ya khluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, ko am yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan cikin Suratu Shura, aya ta 49. Sai suka ce dogaro da wannan aya yake bayyana mana a fili cewa Allah ya ce yakan ba wani mata zalla, duka 'ya'yansa mata ne, shida, bakwai, takwas. Wani sai Allah ya bashi maza, bai ma da 'ya mace. Wani kuma sai Allah ya haɗa masa maza da mata, irin yadda ya haɗa mun ni da Alaramma duka muna da 'ya'ya maza, muna da mata. Da kuma na san da dama a masallacin nan Allah musu baiwa da maza da mata. Wasu kuma Allah sai ya ce zai sanya su juya ba sa haihuwa. Yadda ake IVF, ana ɗaukan wani injection ne, sai allura, sai a yi wa mace. Wannan allurar sai ta riƙa stimulating ovary nata, sai ya riƙa producing eggs da yawa. Kamar yadda su Majma'ul Fiqh Islami suka kira wani likita ya cikakken bayani a kai, sunansa Dr. Usama Saleh, shine head of test tube baby na Shifa Hospital. Saboda duk matsalar da ke da alaka da likitanci a Musulunci, ba a so malami ya yi garajen amsawa sai ya kira masana na hakikan abin sun yi bayani. In engineering ne, karka shiga harkar sai ka kira masana da suka san harkar sun yi cikakken bayani, ka yi tambayoyi sun amsa maka. Idan abu ya shafi harka ce ta geology, ko ya shafi crop production, ko ya shafi agric economics, ko ya shafi law, a ka'ida ba a so garajen magana na addini har sai masana wannan ɓangaren sun yi cikakken bayani, malam ya fahimta tukuna, sai duba mai hukuncin Allah a kai.
Shi yasa irin su Majma'ul Fiqh Islami, su Rabitatul Alami Islami, irin su Majlis na Mufti Diyarul Misriya da makamantansu, zaka ga ba a taɓa magana akan matsala ta zamani sai an tara malamai, an tara masana abun a duniya, sun yi cikakken bayani, malamai sun yi ta tambayoyi, an wuni ana yi, sai tukunna a ce to malamai su duba matsalan a addinance. To cikin bayanin da ya ce, allurar da ake yi yana stimulating ovary, ya sa a riƙa producing eggs da yawa a jikin uwa. Bayan an samu eggs ɗin, wannan kwai na halitta, za a jira sai su ɗan girma. In suka girma, sai a ƙara yin wata allura, in zan tuna sunan da ya faɗa, HCG. HCG. In aka yi wannan allura ta HCG ɗin, zai sa a yi completing girman eggs ɗin. Bayan su an yi completing girman su, sai a yi extracting eggs ɗin daga jikin ita uwa ɗin, sai a samu test tube. Gabanin a yi extracting ɗin kuma, sai a shirya mahaifin wanda yake mai gidanta. In aka shirya shi kuma, sai a ɗauki semen ɗinsa da kuma ruwan asalin halittan jikinsa, wanda ana ɗaukan kaman kwatankwacin ƙwaya 100,000. To a ƙa'ida a nan wajen extracting, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ke cewa in za a ɗauki na mace, dole sharaɗi ne mace ta ɗauka a jikinta, ba namiji ba. Sai dai in ya zama darura an rasa macen namijin da zai yi, a macen da za ta yi, amma a ƙa'ida mace ce. Namiji kuma suka ce son samu ya zama zai yi muqaddimatul mu'amala ne da iyalinsa. Wannan ɗin idan ya yawa har ya kai matakin da wani abu zai fita a jikinsa ba tare da sai an zo an yi wani abu ba. Don wasu sukan ba da fatawar a yi masturbation, suka ce bai halatta, sai dai kawai shi da iyalinsa suke banta bisa ga alaƙar abin da shari'a ta halattar, har ya kai ga semen ɗinsa da kuma ruwan halittansa ya zo kusa, sai a karɓi wannan ruwan halittar da nata, sai a saka su a cikin wannan test tube ɗin. In aka saka a cikin test tube ɗin, sai a ci gaba da kula da su. Bayan kwanaki akan samu embryo, wato kamar ɗan tayin halitta, wanda Allah ta'ala ya mana bayaninsa a cikin Suratul Mu'minuna akan matakan halitta, wanda Allah ta'ala yake bayani a cikin Suratul Mu'minuna, tun daga magana da Allah ke cewa ula'ika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa khalaqa فخسونا الإذام لهما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. مؤمنون آية 12، 13، 14. To yadda Allah ya bayanin matakan halatta a nan, sai a samu shi ɗan tayi. Sai malamai suka ce in uwa da uba ba sa haihuwa ne, sun ba da duk tazara da ya dace da shawarwari na likita na me za su ci, me za su sha, su haihu, Allah bai kaddara ba, kuma suna sha'awa, to ya halatta a yi IVF, embryo fertilization. A wajen yi ya halatta idan akwai da za a iya yi a samu twins, duka ya halatta. Amma ga wanda suke iya haihuwa naturally, babu wani intervention na ɗan adam, haka kawai su ce mu za mu je a mana test tube baby, malamai suka ce a nan bai halatta ba. Ai sa kai a wahala ne. Allah ya ba ku abu da sauƙi naturally, kuma mutum ya ce sai ya je an yi, suka ce a nan baya halatta. So idan wannan ƙarin da za a samu na twins ko 'ya'ya biyu ko sama da haka, ga wanda ba sa haihuwa ne ya halatta, amma ga masu haihuwa bai halatta ba, ko da na ɗaya a yi, bare a ce za a yi na biyu ko na uku, kamar yadda yake a cikin tambaya. Don haka malamai suka ce wannan bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'alam.
Jazakumullahu khairan. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum. Ina yi wa malam fatan alkhairi da kuma Allah ya ji kan iyayen malam ya sa su a aljanna.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa tambaya ta malam ita ce, na je wajen aiki, ina dawowa sai magariba ya yi mu.
Amin.
Na sha ruwa a mota. Bayan na dawo gida sai na tarar ana sallan isha'i. Sai na bi su har muka yi sallan tarawihi da su duka. Da na koma gida na tashi da asuba zan yi suhur, sai na tuna ashe ban yi magariba ba. Shine nake tambayan malam ya zan yi? A sha ruwa lafiya. Sako daga Muhammad Nasir Adam, Kaduna Road, Suleja.
Lalle azumin ya dan buge ka sosai da alama, ƙwarai da gaske.
Barin manta sallah da kai yana iya faruwa da duk ɗan adam, duk ƙarfin imaninsa. Once in a while yakan faru, amma kada mu yi sake ya zama ruwan dare. Amma musamman duk mutumin da ya saba yin sallah kan lokaci, in dai ya batta ta wuce bai a lokacin da ya saba ba, to in ba a yi sa ba, shaidan zai iya yaudaransa. Cikin Fathul Bari na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai, ƙarƙashin hadisi na 597 ya ba da amsan wannan tambaya, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Man nasiya salatan falyusalli idza dhakaraha, la kaffarata alaihi illa dhalika, faqara'a qawlahu ta'ala fa aqimis salata li dhikri." Karkashin wannan hadisi da ke cikin Aljami a Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 597, babban malamin hadisi Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ke cewa Annabi ya ce dukkan wani mutum wanda ya manta sallah, ya faru gare shi mantuwa, yana tunawa sai tashi ya sallace ta. Wannan tashin da ya da gaggawa daga ya tuna ya sallace ta shine kafaransa a wurin Allah. Bayan wannan ana fatan bai da wani zunubi. So ko yayi bacci daga gare ta, daga ya farka ya ga lokaci ya wuce ko kuma ya tuna, yana tuna sai ce inna lillahi, sai tashi kawai yayi alwala in bai da shi, yana da shi kawai sai ya sallah. Da wannan malamai suka je ko da lokutan da aka hana yin sallah ne, kamar wanda aka hana mu yin sallar nafila, ya halatta ga wanda ya tuna sallan ya sallace ta immediately. Kana tunawa sai ka yi ta. In ka yi wannan, wannan shine kafaran sallah da kai me da ka manta. Amma mu kiyaye kada mu riƙa manta sallah na gagganci. Mu dage mu riƙa tuna sallah muna yin ta a lokacin da ya dace mu sallace ta. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka hukuncinka shine kawai take sai ka tashi ka yi sallah. Allah shi mana jagoranci. Ci gaba da tafsiri, yau za mu tashi darasi insha Allahu ta'ala na 12 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445. Jiya mun tsaya a daidai.